Ba su gaji ba, suka ci da zuci, suka tafi babban kotu ta Katsina, Court 4. Ba su gaji ba, suka tai shari'a court. Wai kuma irin wannan koke ne suka ɗauka suka kai mu IG. Bayan na gama ba da bayani na, aka ce to a jira wai wani oga ya zo. Har 9n dare ba wanda ya zo mana magana.
Tun ƙarfe nawa kuke?
Tun ƙarfe 9 na safe har 9 na dare, awa 12. Bayan ƙarfe 9 sai shi wannan DSP Cinadi ya zo ya ce mai gida ya ce ga takarda a tsare ni a kai ni police station na Asokoro. Ya ce mishi mu je. Mun je police station na Asokoro bayan ƙarfe 9. Muna zuwa sai na ga masallaci, dama ban yi la'asar ba, ban yi magariba ba, ban yi isha'i ba.
Ba a samu damar yin haka.
Eh, sai na ce mishi zai so in yi sallah kafin ku rufe ni, ya ce min to. Na yi sallar magariba, na yi sallar isha'i, sai na bukaci in je in jadda alwala, in yi abin na yi al'asar, na yi magariba, ina so in yi isha'i, sai na jadda alwala. Sai na fito na nemi ina zan je in kama ruwa, sai aka nama wani magewayi wanda ko alade bai iya tsunguda a wurin nan. Sai na ba shiga ba, kuma ina buƙata in kama ruwa. Sai na ɗauki buta, sai na zaga, akwai motoci sun kai 30 wanda aka ƙwace da mutane. Sai na zaga a wurin da niyya in kama ruwa. Shine ina zagawa maciji ya sare ni. Eh, na yi ihu, na fito, aka kama wurin aka ɗaure, aka ɗauke ni aka kai ni asibitin National. Mun je Garki, aka ce ba su da allurar sarin maciji. Muka je babban asibiti na Abuja, National Hospital, suka kwantar da ni, suka yi wannan allura ta sare maciji, suka ba da allura ta kashe ciwo, su suka kai ɗakin kwanciya na emergency.
Su asibiti.
Asibiti. Abin mamaki, wani ɗakin kwanciya na emergency mata shidda ne ciki, mu biyu ne kaɗai maza. Ɗaya namijin ya sha maganin kashe kai, yana so ya kashe kanshi, ya gaji da rayuwa. Wasu kuma mata an yanke musu kansa ta nono, da an yanke musu nono suna ta wari da sauransu dai. Haka na kwana a cikinsu. Da safiya ta yi, likitoci suka ce to ina bukatan a bani takardar salama da in je in nemi magani a wani wuri.
In ji su likitoci.
Ni na buƙaci a bani. Aka ban takarda, na sa hannu cewa ni na buƙaci a ban sallama dai in nemi magani a nan gaba. Muna fitowa sai ɗaya daga cikin 'yan sandan nan, sai ban san wanda ya kira ba, ya ce mashi ga abin da ya faru. Sai ce a maida na asibitin 'yan sanda, amma idan na je kada a kai ni a matsayin mara lafiya. Ina jin su.
Suna magana.
Eh, ilai ko muna zuwa asibitin 'yan sanda, aka banna a cikin mota, aka je aka yi kus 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 kus, aka dawo, sai aka ce ga mara lafiya, ga mutum an kawo ajiya mai laifi ne, amma ba mara lafiya ba ne ba, bi ma'ana ka a bani magani.
Da wannan
Eh, haka na zanna a asibitin 'yan sanda kwana 2, ko Panadol ba a bani ba. Ran kwana na biyu da dare, ƙarfe 11n dare, sai ga wasu mutane wajen su tara sun zo. Lalle an ce tun da bana an san magani asibiti nan, ni ba mara lafiya ba ne, an kawo ni ajiya ne, to in bi su. An ce ajiya a ajiye ni a inda aka yi ajiye mutane a Force CID headquarters Area 10, 11:30 da dare. Haka muka je aka kai na cikin wannan wuri aka garkame.
To ya yanayin ciwon misali?
Ciwon na nan yana zubar da jini, ba ruwansu ai su.
Amma asibiti ba su gyara da?
Ba abin da suka gyara.
Wani abu daban.
Ai ba buƙatar su a gyara ba. Su ina jin a tsarin su, in maciji ya sari ba a ɗauki gaggawan matakai na gaggawa, mutuwa za a so. Tsammanin su dai kila an samu biyan buƙata. Dan ina kwance asibiti na ji ɗaya daga cikin 'yan sandan nan na waya da wani jami'in tsaro na jami'in Katsina cewa insha Allahu da wuya Mahadi ya kai. Wannan na ji da kunne na.